Rahim. Yau 18 ga watan uku, watan Rabi'ul Awwal, hijiran Annabi sallallahu alaihi wasallama 1444. Allah ta'ala muke roƙon yi mana muwafaka na duniya da lahira don tsarkin sunayensa. Maudu'in mu dai sallah tsakanin sauke ta da yinta. Kamar dai yadda maudu'in ya gabata, akwai masu sauke sallah, abinda aka ɗora musu lokaci yayi sun yi. Akwai kuma masu bayar da sallah suna neman sakamakonta, sun tsayar da ita da dukkan abun da take buƙata, suna cin gajiyar sallarsu. Su ne muƙimi nasara. Magana ta yi tsawo, amma dai ɗora ta kamar yadda muka ɗauko can muka tsaya iya nan muka taso. Godiya ta tabbata ga Allah Tabaraka wa ta'ala wanda ya yi umarni da a yi gaskiya, a yi adalci kenan. Shi ne kuma a gyara, mutum ya gyara tsakaninsa da Allah, ya gyara tsakaninsa da halittun Allah, ya gyara tsakaninsa da mu'amalolinsa. Allah ta'ala ya hana alfasha da dukkan abubuwa da ake ƙi, da saɓon Allah, da ta'addanci akan kayan mutane ko kan rayukansu ko kan mutuncinsu. Na tabbatar ba abin bautan gaske sai Allah shi kaɗai yake ba shi da abokin tarayya a gare shi, shi ne wanda ya sanya sallah wajibi akan muminai, kuma da lokacinta shi ma wajibi. Na tabbatar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama bawa ne na Allah, Annabi Muhammadu jakada ne na Allah, kuma shi zaɓaɓɓensa ne daga cikin halittun da ya halitta, wanda ike cewa ju'ilat qurratu ainihi, ko kuma Allah ya sanya murnarsa, farin cikinsa a cikin sallah. Ma'ana duk wani hali da ya shiga ciki yana tsayar da sallah, halin ya wuce kenan. Duk yadda al'amura suka cushe masa, yana kabbara sallah komai ya washe. Komai ake ciki ana kiran sallah to zai miƙe. Wato kasalarsa na kawa ana ce as-salatu khair, as-sala as-sala ko hayya ala sala, to komai annashuwarsa ta dawo. To haka kuma ya kamata duk mumini ya kasance, ana kiran sallah to rabo ya zo. Ashe da rabonmu za mu yi sallar juma'a yau. Wasu sun mutu jiya, wasu ma kila da safen nan, wasu ma suna nan kwance yanzu ba su san halin da suke ciki ba. Amma gashi mu Allah ya ƙyale mu za mu zo mu yi sallar juma'a. Ai abun alheri ne. Ce yanzu yau ma Allah ya taimake ni zan yi sallar juma'a, kila har da la'asar. Zai yi kuma wani mun nan ba zai sallar la'asar ba. Wa kana idza hazabahu amrun, idan abu ya cunkushe wa annabi, fazi'a ila salah. To ai ba sai an ce kai ba kai. Ha haka ne, ce ai ni ma mabiyinsa ne. Daga yanzu duk abin da ya cunkushe min, kawai yi alwala, kai sallah. Daga nan ka nufi wannan abun, sai Allah ya baka iko a kansa. Allah muna roƙonka ka ƙara tsira da aminci ga annabi da sauran annabawa da manzanninsu. Allah ka daɗa yardarka ga sahabban annabi gaba ɗaya, da waɗanda suka biyo sahabban nan suka karanta iliminsu, da wanda suka biyo baya har zuwa ranar alƙiyama sakayya. Allah ka daɗa masu aminci, kuma Allah ka samu daga cikinsu. Bayan haka ‘yan uwa musulmai, inna ummatan la yaqifu afraduha bayna yaday Allah fi salati li talabil fadli wal khairi minhu wahdahu la'ajizatu an taqifa thabita fi mawaqifil khairi wal wahdati wan nusrati wal quwwa. Duk wata al'umma mizani ne yanzu. Duk inda kake zaune ka auna duk al'umman da ka samu, ɗaiɗaikunsu ba su taruwa su tsaya a gaban Allah su yi sallah don neman kyautar Allah da neman alherin Allah.
To wannan al'umma kasasshiya ce, ajiza an taqifa sabita, ba ta iya tsayawa da kanta. Fi mawaqifil khairi, a filayen alheri ko a duk wani aikin alheri ba za ta iya haɗa kanta ba. Allah kuma ba zai taimake ta ba, Allah ba zai bata ƙarfi ba. Hausan in ta kaman Hausan fassara ce. Duk al'umman aka dunkule da kaga ba su tsaye suna sallah a masallatansu gaba ɗayansu suna haɗa kansu ba sai mai lalura. Wannan mutane ba za a haifar da abun arziki da su ba. Ko a tsoke maganan duk ƙungiyar da ka gani, jama'ar da gani ba sa tsayuwa su yi sallah gaba ɗaya, wannan jama'a abun tsoro ne. In zai yiwu ka shiga ka gyara, to ka shiga ka gyara. In kai abin ya faskara, canza wasu. Jama'a ne suka taru, menene ne suka taru? Ko da mizanin da zaka kai ‘ya'yanka su yi karatu a makaranta, farko sai ka duba yaya sallar su take. Mutanen nan suna kiyaye lokutan sallah. A jadawal ɗinsu dole a samu shin sun tsara yadda yara za su je gida ne su yi sallah, ko sun tsara ana sallah ƙarfe 1 an saki kowa. Mizanin maraba to wannan ko ma wacce makaranta ce. Don ba zan yi ba mutane su ɗebi ‘ya'yansu su miƙa wa hannun hagu, su a ruwansu babu tsarin sallah. Sosai dai mushkilan akwai musulman da suke yan uwan wa'ancan. Suna sallah suna komai, amma sallah ba ta dame su ba, a ƙa'idar su ta koyarwa ba sallah a ciki. In ka kallo ta saibul ɗinsu ba sallah a ciki. Babu a jadawal nasu ba ka samu sallah. To ku duk islamiyyar da take a jadawal ɗinta babu sallah, ai kuwa bai kamata ka kai ‘ya'yanka wurin ba. Bai kamata ba ka kai matarka wurin. Bai kamata ba a matsayinka nawa an mutu an bar ma ƙanne mata ka kai su nan wurin su yi tarbiyya, ka ci amanan babanku. Tunda babanku ya koya ma sallah kafin ya mutu. Duk mutanen da zaka in aboki zaka yi, ka yi la'akari yaya yake da sallah. Yana tsayawa ana sallah. Duk group ɗin da zaku ya kamata ku kalli group ɗinku kuna sallah. To group ɗinku ana sa muku rai, Allah ya muku albarka. Ba hana wannan majamu'a ba. Majamu'a abokai dole kun taso kuna da abokai. To abokan da za ku tafi tare da su dole ku duba majamu'a ku masu sallah ne. In ku majamu'a ku lokacin sallah haka kuke taruwa daban-daban, ba ku haɗuwa a inda kuke sallah, majamu'a ku tana da matsala tun farko. Duk mutumin kirki bai shiga cikin ku. Alaikum assalam.
Wannan zai iya hawa akan duk mutumin da ba zai yi sallah ba saboda buƙata ko kuma na wata masifa ta
Eh, ya shafi min babi aula.
shi ma wannan zai
A ce misalin yanzu ba za mu yanzu ka dubi idan misalin ko aka ce ana wani dokar ƙasa, an yi wani rikici ko an yi mene, ka ga masallatai suna cika. Su wa'ina mutane daga ina suke? Ce marasa sallan nan ne suka shigo cikin masallaci. Duk anguwa inda misalin haka ne, to can a anguwannin inda kasuwannin suke zaka ga an yi share-share, saboda misali a ce maka mafi yawanci Central Market yan rigasa ne, mafi yawanci yan kaza ne. To ko da wannan lokacin in ka je masallacin wajen Central Market ɗin ko na kasuwan bai, sai ka same su ninki. Kaga wannan akwai matsala. Sallah ce da aka yi da aka ga musifata da su. Kaga sai da aka ga wahala tukuna. Don haka nan yanzu ne ya kamata a dinga cika masallatai. Akwai mutane ba babu ba ne ba, sallace ba sa yi. Sai an samu matsala. Kaga wannan shi ma wani abu ne da ya kamata a faɗakar da juna. Lamarin nan fa ba na bukatan duniya ne ba. Sallah wannan da muke yi ba muna yin ta ne an jima za a biya wasu albashi ba, ko in shekara ta ƙare za a biya, ko wane ne za a biya. Ƙarshe ma in abu ya tashi yanzu za a nemi kuɗi ce ka bayar a matsayin ka mabiyin manzon Allah. Ga wancan kaya na manzon Allah ne, mu saya mu ba wa manzon Allah wannan abun ɗin daga cikin haƙƙin da ya ɗora mana. Ba za mu kai shi Makka ba, a nan za mu tara. Inda abun yana raye ma sai dai mu tara mu ajiye mu ce ya taimake mu ya zo ya gani. Amma mahaliccinsa ya gani kuma zai faɗa masa, har zukatanmu zai gaya wa manzon Allah ga abin da muke nufi. To haka ba ka sa ran za a biya ka, a can ne za a biya ka. Na bakin wani mai gyaran injin mu Ya zo ya gyara ya gama, aka ce to, ya ce kaza za a sayo, amma ya samu da tsoho na shi, dama tsohon bakanike ne, ya sa, ya samu kaza, ya sa, ya gugguge, yanzu inji lafiya lau. Ya tada aka ji aka ce to yanzu lafiya lau. Aka ce to nawa za a baka? Da yake mai wayo ne shi ma, ya ce am wai do Allah in kun je gona nawa ake biyan ku? Nawa nawa ne ake biya wani a gona? Mutumin na ya shiru, ce to mutumin na ya samu ne ba a biyan komai. Ya ce to Allah ne zai biya mu, muna yin aikin Allah. Ce to ni ma ku sa sunana a ciki, na ma sa sunana ba sai kusa, ni ma a biya ni a can. Da ɗan gwangwanin da ya samu baya yi ya sa da bene ne da goyi ce duk a biya ni ma a can. Yadda za ku je ku yi kuna ta guje-guje a gona kuna kaza za a biya ku, to ni ma a biya ni akan wannan injin can inda ake biyan ku. To kaga al'umman da ta zama haka, to ita ce za a tafi tare da ita. To ana irin wannan duk inda za ka shiga, to dole ne ka tabbatar da wannan. Duk al'umman da ta kasa ta tsaya ta yi sallah, to wannan al'umma ba za a iya komai da ita ba na addini. Ko kwamiti, duk girman kwamiti, kwamitin waye, kwamitin waye, manya-manyan kwamitocin addini da kwamitocin menene na ƙasa ne ko na jiha ko na duniya ko na menene, ka shiga kwamitin nan kaga lokacin sallah yayi, wannan yayi nan, wannan yayi nan, ka fita daga wannan kwamitin, ka yi ritaya, ka ce to dole ne a yi min haƙuri, lalura ta same ni. In kuma za ku gyara, ba ku ɗauki sallah bakin komai ba. In za a iya gyarawa to ni shikenan zan iya zama, amma har a ajandar da muke yi ba magana sallah a ciki, ni ba za ta da ni ba. Na gode mukamin da aka bani. Saboda sallah a azamul ibadati. Man aqamaha faqad aqama ad-din, wa man tarakaha faqad taraka ad-din. Ba a inda ka cire kalmar shahada to sai sallah ita ce lamba ta biyu. To in aka tozartar da lamba ta biyu, ai ka san na farko ma ya rushe. Li'anna hadhihi kulliha kulla li'anna hadha kullaha, don wannan duka min indillahi wahdahu. Allah ke bayar da su wannan tsayuwan da wannan haɗin kai daga Allah yake. Alheri, haɗin kai, nasara, ƙarfi Allah ke ba da shi. Fa idza aslahna ma bainana wa bainallahi, wallahi in mun gyara tsakaninmu da Allah, aslaha Allahu ma bainana wa bainan nasi. Zaka samu mutane sun bokare ma. Idan kaga mutane sun bokare ma, duyo baya ka kalle kanka, duk yadda aka kai maka ba Allah. Idan da zaka tsaya ka bi Allah, komai zai ma da'a. Dabba za ta yi maka da'a. Wannan ka duba littattafai. Akwai mutumin da malami ne, yana ya tsufa, yana zuwa bai da masu yi masa, kamar yadda ka san mafi yawanci halayya Ahlus sunna ba ruwansu da malamansu. Yana bautan Allah a garin da yake, zai je daji bai da jakin ɗaukan kaya, amma in yi ice ya tara, sai zaki zo ya kwanta. Ilafta masa icen nan, ilafta masa icen nan, ya zo gida ya kwanta ya dinga kuka, sai matarsa ta zo ta ture icen, sannan ya koma shiga daji. Idan kana neman wannan magana, ka dubi me yake da sunan Muktasar Minhajil Qasidin, zaka ganta kalma da kalma, ba magana ce irin wanda za mu yi ta da baki haka ba, mutum ya faɗi da baki ba. Wanda ya bi Allah, ka dubi a cikin Minhajul Muslim, akwai mutumin da malamai sun tabbatar da wannan abin ɗin cewar ya dokinsa ya mutu a inda yake, ya yi kuka ya yi nafila, sai Allah ya tada dokin nan. Ya hawo dokin ya kawo shi gida. Ina zuwa gidan ya sauka ya ce wa ɗansa, ture sirdin can, dokin nan matacce ne. Ina cire abin dokin, abin ya faɗi. To kaga akwai tuhumta, muna tuhumtan sallolin mun nan. Muna yi kila dai mun bar wasu sharuɗa a cikin sallolin da ba ma samu. Aljanu menene suna iya mutum da'a in ya bi Allah yadda ya cancanta. Ba mu bi Allah ne ba, yi za ga mu yi du'a, mu yi du'a, Allah sai ba mu nan. Ba tsagwaron larabci ne ba, kai ta zuba larabci, kai ta zuba hadda, ba aiki. Hadda ba ta aiki, sai an haɗa da aiki. Ilimi baya amfani sai haɗa shi da aiki. Abubuwa ba da ƙarfi ake samun su ba, ƙarfin da ake samu ƙarfin Allah ne. Nasara da ake samu ta Allah ce.
Haka nan son juna da ake samu na Allah ne. In muka gyara tsakaninmu da Allah, sai kaga komai yayi mana kyau. Wani na cewa ko dabba ka kaje zaka hau kaga ta juye ma, ka saba Allah ne. Mushkiloli da muka samu tsakaninmu da yayanmu da laifinmu da laifin yayan tabbas, amma da laifinmu ma. Da mun tsaya mun bi Allah yadda muke kuka akan ƴaƴanmu, da kuka muke a gaban mun bi Allah, mala Allah da ya karyo zukatan ƴaƴan nan sun bi mu. Dole mu gyara tsakaninmu da Allah, saboda mu yanzu ba ma so a ce mun yi laifi. Mun yi duk abin da ake yi mu yanzu muna jiran Allah ne ya ba mu haƙƙinmu. Kuma ƴan uwa, ba haka ba ne ba. Mu fa za mu bi Allah. Alaman Allah ya damu mun fara samun nasara, to alaman Allah, alamomi daga ciki, alama kila Allah ya yarda da mu ne. Sau daga kan fissala ainihin da dama sallah, la siyama salatul jama'a, musamman sallar jam'i, min ma'anil ukhuwa, akwai ma'anan yan uwantaka a ciki, wal mahabba. Wa kam yujassadu wuqufal musallina kal bunyanil marsus, tsayuwan masu sallah kaman wani gini da aka jera yake suranta mana, shine yujassadu min ma'anir ru'bi, yake suranta firgitar da jama'a, firgitarwa, war rahaba fi qulubil adai. Yanzu inda za a ce a zo masallatan mu kaf a tara sun cika sun ɗinke, an samu awa kaza shiru, jama'a na sai da aka gama ga maza sun danna sun yi haka, mata sun danna sun yi haka. Wannan abun kaɗai ya isa firgitar da kafirai, firgitar da maƙiyanmu. Ko da tunani aka yi, ana tunanin ya za a fasa tsakaninmu, za a ji tsoron ta ina za a kama. Kana samun yaro, yaya ake karce samun babana, kana samun babansa, to ya kuke kaza, can a samu shugaban mu gashi can. Hawan hawa shugaban nan ka kallo shi, ai zai wahala ka shige shi, zai wahala, zai ma wahala ka turbare shi. Wane mutum? To amma babu, dole sai a dinga ganin kamar mu yan kaɗan ne, kuma yawan mu ya wuce yawa, ya wuce yawa. To saboda haka nan wannan tsewa da ake a gaban Allah ainihin yana firgitar da makiya Allah. Fil masjidi, a masallacin nan ne fa ake samun daga fa'idodin da ake samu a masallaci na ake sanar da wanda bai sani ba. Ko kai waye ka zo masallaci za ka samu fa'ida. Za ka zo ka samu kila wata rana motar ka ta tsaya, ka yi gumi, wanda ya ce, ah, ya aka yi Alaji, ai kaza kaza ce, ai motar ka kaza ne makale. Ce to za ka iya zungura min shi, ce eh. Yana zungura sai ka ta miƙe. To daga nan ai ka kwal ka riƙe, in ka ji irin wannan abu gobe a nan ka koyi shi. Ba ma maganan koyar da addini ba, fa'idan tuwon fa'idoji ba su da adadi. Don kalmar an ce maka jahilu ba zagi ne ba. Akwai dubun abubuwa da ba mu sani ba. Abin da ba mu sani ba ya fi abin da muka sani yawa. Mai karatu a masallacin yake koyo mafi yawan abubuwan da yake karantarwa. Wa yut'amul ja'i'u, a nan ake ciyar da ainihin mai jin yunwa. Amma ba za a yi ta wancan ba. In yunwa ta kama kabarin je masallacin yi sallah. A ba haka ne ba. Yanzu mutum ya zauna bai bin Allah, yana nan yana sharholiyarsa, kuɗinsa suka ƙara dawo masallaci ce a bani abinci. Sai a to ka zo sallah ba wurin Allah ka zo ba, nema abinci ka zo. Amma duk mutumin da ya lizimci sallah, Allah bai tozarta shi. Wa yunsarul mazlum, a nan masallaci ake taimakon wanda aka cuta, har a karɓar masa haƙƙinsa. Yu'allamul ilmu, a masallaci ake koyar da ilimomi mutanawwi'a. Wa tuballagu da'awa, a nan ake isar da da'awa. Yuta'arafu almuslimuna wa yata'alafuna, a nan musulmai kan san juna, sukan haɗa kai. Akwai wani ɗan uwanmu kwanan can aka zo ka bani labari, baya nan yana Abuja. Sai Allah ya wa cikin iyalan gidansa cikawa. Aka buga masa waya, su wane wance ta cika ko wane, na manta namiji ne ko mace, yaro ne dai. Maza maza makota suka je Suka shiga, aka ɗauko gawa, aka yi mata wanka, aka yi dukkan komai, aka kai shi aka binne. Mutumin na ya rasa inda zai sa kansa saboda murna. Sai ce to yanzu ko ƴan uwa, bai kamata ba mu haɗa wani group, wani WhatsApp haka da za mu dinga haɗuwa, mu dinga abin nan irin wannan taimako haka. Sai aka zo ana tambaya ta, ya halatta ai haka? Na ce a'a, ai bai halatta ai haka, masallaci ne WhatsApp ɗinmu. Mu haɗu mu dinga haɗuwa a masallaci ya fi wannan WhatsApp ɗin, don a cikin WhatsApp ɗin ku kan samu mutum ɗaya ta cuta ku. Shi sai dai a yi masa ranar da baya ga ce Allah ba na kusa, ai ba na kusa, ba na gari. Amma duk inda ka bullo in kana gari, kwana nawa kake yi, 5 kake Abuja, shikenan Asabar da Lahadi a ganka. In ma ba a ganka ba saboda lalura, dole dai a sallolin nan guda 10 za a ganka ɗaya. An ganka da san kana da lafiya. Dan za a zo a bincika, bana wannan satin wani bai dawo ba, lafiya? A'a, ai daga wannan satin ya wuce Bauchi garin su ne saboda akwai wani sha'ani, mahaifinsa ya mutu. To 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 ina dawo, Allah ya ji kan wani. Ashe mahaifin ku ya rasu, mun duba masallaci ba mu ganka ba a ranar ka. Nan ne wurin ƴan uwantaka mu, ba waya ba. Wannan group na waya ba zai zama ba ƴan uwantaka ba, masallaci ne wurin ƴan uwantaka mu. Inda za mu ga juna, inda za mu ko baka gaisa da mutum ba, kana lura da kwanan da yake zama. Yazo ya zauna ya fita, ya zo ya zauna ya fita, na ce eh wannan na gari, amma wannan satin ban ga wani ba fa. Nan za a dinga binciken juna. Ɗakin Allah, Allah riga ya shirya mana tun kafin waya yadda za mu haɗa kawunan mu, mu so juna irin so na haƙiƙa. Wa yu'allamu subyan, a nan masallaci ake koyar da yara. Yara ba za mu kore su a masallaci ba, in mun kore su a masallaci na za su tattaro su i kamata ya mana, sai dai tattarowar a yi mai kyau. Ma liman ya sa baki, masu sallah su sa baki, iyaye uwa uba dama aikin ku ne. Taya ku aka zo yi, kaga ba za ka iya kai naka kai na wani ba, amma lalura dai ɗan lokaci guda ana ma kara a yi ta taimaka abubuwan ɗin, tun da ran da kake nan ana ganin ka da 'ya'yanka gaba ɗaya ka zuba su, kai ma ɗan wani zai rishin ji ka je ka yi maganinsa. Ce to kun ga bawan Allah nan bai nan, ku ga saboda bai nan 'ya'yansa inda suka tafi, to ba su isa ba, mu za mu yi maganin su. Shikenan muna ta tafi abun da kwana nawa ne yanzu na zaka ji rai ya sutale, ko ba komai mun ɗora su akan alheri. Don dai ana zaune da mutu ana kaza, don ya mutu ai ba za a fara ci gaba da abubuwa tare da ɗan shi ba. Komai da komai nan muke son mu sake jejjona su mu tafi mu ba su a dunkule, kamar yadda iyayenmu suka bar mu a dunkule. Wa yu'allimu sabiyan adab al-masjidi was salati da sallah, wa yahfazuna al-qur'ana fil masjidi. A nan masallaci ana haddace alqur'ani. Sau nawa zaka ga yaron da bai kai ya iya sallah ba, sai kaga ya zo da magariba ya samu raka'a uku, in kana kwana kana raka'a ɗaya, sai ga ya kuma ya tashi ya yi kabbara, ya yi ruku, ya yi sajada, ya yi tahiya, ya sake kabbara, an yi ruku, an yi sajada, an yi irin yadda ake, ya sallame albashi ya falfala da gudu saboda yau da gobe. Ina ganin abun aikace. To da nan za a race to zauna kai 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 zai taka da gudu ka riko shi. To ai baka yi tasbihi ba, baka roƙa mana Allah ba, yi tasbihi ba. Yi tasbihi, eh menene to in zaka tafi kana iya tafiya, ba dole sai ka zauna a karatu ba. In ka ga dama kuma ka zauna mai karatu ma, tunda ba wani wuri zaka je ba. To haka zaka ga sun koyi abubuwa da dama. Sau nawa zaka ga sun iya iƙama, sun iya, don da yaran masallacin nan zaka ga da wuya a ce akwai wanda ya koya masa iƙama ko a koya musu kiran sallah. Duk yaron da yake zuwa za ga duk wanda bakon da zai kira sallah sai kaji suna kwaikwayon kiran sallah. Kiran sallan wani, kiran sallan wani, kiran sallan wani. Balle ni da nake yawan karanta sura ɗaya a yanzu. Har faɗa muke da su. Na ce da magariba ta nan za su wuce. Na ce ghairil maghdubi alaihim waladdallin da magariba sai ya riga ni wattini wa zaitun. To ce wattini wa zaitun kai. Limamin wattini wa zaitun na nan da yawa. Ce to haka. To kaga ai da daɗi. Maimakon ka ji suna tafiya suna kwaikwayon waƙa kaza, a rawa kaza, wane ne wani ɗan ƙasan waje ko ɗan Najeriya ko ɗan ina ne ko ɗan Indiya ko Balarabe, wasan su sallah. Wasan su sallah, mu yi sallah, wacce iri za mu yi? Mu yi mai shuru Kuma mai ladan mai baki kenan. To alhamdulillah, ba daɗi dai kalmomi, amma dai da daɗi, ashe suna jin ku, suna kallon abin da kuke yi. Wannan ne mana daɗi, tun suna yi da wasa zai zama da gaske. A masallatai ne ya tashawarul muslimuna, musulmai za su yi dinga shawara fi amrihim. Idan akwai wani muhimmin al'amari da ya kai dattawan anguwa ma zan ce ina wani, ina wani, abun nan ɗin nan musabaki, abun nan na musabaki, dattijo wani, dattijo wani, yayin da aka zo nan ne masallaci za ku samu wurin nutsuwa a bullo wannan mas'ala kaza, a bullo wannan mas'ala kaza. Ba laifi ne ba ko da jama'a kuka yi ce za a ɗauki ma'aikata a wuri kaza, ai ba za a zo da gindin lasifika, jama'a yaran masallaci muna za a ɗauki ma'aikata a wuri kaza. Oh, dattawan anguwa kun san 'ya'yanku, wannan ya gama karatu, wancan yana can yana lallaɓe ne abin da yake kwalinsa, ba da kwalinsa yake karatu ba, yake aiki ba, a ƙaramin kwalinsa ya ɗauka yana aiki. Ana neman masu kaza, ana neman masu kaza. To shi kenan da wace a kira shi, je ka shiga nan, kilan Allah taimake ka za ka ci nasara. In ka samu Allah ya baka, idan baka samu ba Allah ne bai baka ba, naka na zuwa. Ci gaba da inda kake lallaba har Allah ya kawo. To da nan ne zai sa ka ga duk yaron da ya tafi inda ya tafi hankalinsa na kan masallaci. Ni fa ina zaune a gida ne aka zo aka kira ni in zo in tafi wuri kaza. Saboda ka yaushe zai manta masallaci? Ko manyan ma'aikata ai kun san su wa'ancan, duk wanda kuke zaune da su a wurin zaka ce daga wuri kaza na kullu, wane kaza ya tsaya min, limami kaza, ba fa irin limamin mu ba na wa'ancan. Duk inda zai je abin da yake tunani zai ba da 10% wa wannan wurin. Mu ko kan ma a kawo 10% ɗin, mu dai mu zama kai ne a wurin. Albashin ka sa aljihunka, taimaki ‘ya'yanka, taimaki yanka. Ranar da aka tashi nema na masallacin za a gama, to fa yanzu masallaci na buƙata kaza. Ka san Allah na da haƙƙi a kanka, manzon Allah na da haƙƙi a kanka, to ga aikin manzon Allah ya taso. Bismillah, wannan aikin da manzon Allah yana nan shi za a barwa. To yanzu ba mai yi, baya nan. To kai ne ya kamata kai ruwa kai tsaki ce to ba komai, zan yi gwargwadon ƙarfi na. In Allah ya ba da biyan buƙata daga Allah ne, in kuma ba mu samu biyan buƙata ba Allah ne bai yadda ba, amma za a gwada. Tunda duk mai irin wannan bai ce ma tabbas kana da tabbas, ba tabbas sai Allah. Duk inda kake da mukami kana iya ka nema Allah ya kaddara abun ba zai yiwu ba. To kada a ce ka ƙi ne, oh, baka ƙi ba. Kuma wannan shi zai sa ƴaƴanmu, yaranmu su dinga mana biyayya duk inda suka gan mu, sai su dinga mana biyayya, tun da sun san muna da amfani a wurin Allah, muna da amfani a wurin, mun nuna musu Allah, mun nuna musu rayuwarsu kansu yadda za su tafiyar da ita. Kuma Allah ka shigar da wannan tunani a cikin zukatan mutane, ko kuma wannan tsari, tun da tsari ne ba tunani ne ba. Wa yatafakkaduna hala ikhwanihim, a nan masallatai za a dinga bibiyan halin ƴan uwansu almunqati'ina anil masjidi, wanda ba a ganin su a masallaci li sababin aw li akhar. A yanzu kaga duk wanda ya duba haka inda Malam Umar din can yake zaune, ainihin dattijo mai rawanin nan, in ya duba da akwai wani dattijo aure yana zama fari, wani dattijo ya tsufa yana zama aure, duk juyin duniya na zaka same shi nan wurin. Kaga yanzu baya na da sha, wai me ya samu dattijon nan ne? Ce na ya mutu, sai a yi masa du'a'i. Akwai lokacin da wani dan uwana, wani lecturer a Zamfara yake ce min, wai da Allah ina dattijon nan ne mai yawan maka tambaya, in yi ma tambaya huɗu ba ku yi ta muhawara, mu muna jin daɗin muhawaransa, kwana biyu ni ban ji muryar shi ba. Yana nace masa ya je anguwa ne, na ce kai akwai wani masoyinka, ni ban san inda zan haɗa ku ba. Yana cewa kullum shi ya duba bai ganka ba. Wani ina nan mai yawan ta to ai malam an yi kaza, an yi kaza, an yi kaza, ce to mu wannan abun ne mana daɗi wallahi ba mu gan shi ba. To me zai haɗa ku ba sallah kullum kullum masallaci guda ɗaya ba? Kaga in mutuwa yi sai mu yi ta du'a'i, abin da za mu iya yi kenan. In kuma bai da lafiya ne, kaga sai a je a dubo shi, inda abin da za a iya yi masa sai a yi masa. Fatan mu ma Allah ta'ala mu kuma yi mana gafara mu samu ladan abin ɗin. An kuma mu ma kila ta same mu ba mamaki mu ga an mana. To amma mutum dama ka yi wa mutum abu ne ba dan ya yi ma ba, ka yi masa ne don Allah ya yarda da kai. Mu ba irin na wa'incan ne ba, amma kai ma a taro ba buki ba ne ba.
Abinda duk za mu yi, mu yi shi don Allah. Da dama wanda kake wa ba shi ne zai ma ba. Almasjidu ko almasajidu gaba ɗaya khairul biqa'i, su ne fiyayyun gurere. In ka ce fiyayyun gidaje kayi daidai. In dai wuri ne a duniya gaba ɗaya inda ifi ko ana daraja, to masallatai. Ka kuwa ya kamata ko filin masallaci za a zaɓa za mu saya wa Allah, ai ya kamata mu sai mai tsada. Mu sai cikakke. Tsada ba za ta dame mu ba. Abin da za mu samu ya fi abin da muka kashe, akwai riba a saya. Wa ma ahraha, ya cancanta masallatai bi kathratil julusi, da yawaita zama. Ya kamata mutum ya zama ina da lokacin da yake zama a masallaci, ya yawaita mu'uzamin rayuwarsa tafi yawa a masallaci. Wattadhakkuri wattadhkirati, da wa'astuwa ko yin karatu, wattilawa, da karatun alqur'ani, wal khalwa. Kai a masallaci ake khalwa, khalwa dai da ka sani. Yau ka shigo cikin masallaci, khalwa tana yi kama da itikafi, ta inda ba ka son hayaniya da yawa. In ka ga mutum a masallaci ya zauna ya shiru, to ka ƙyale shi. Yana da bukatun da ke gabansa ya bari. Yana da menene ya bari, ya dawo masallaci zaman shi, to ka bar shi da ubangijinsa. Tunda in ya zauna a gida wani abu na iya abin da, amma yana zauna a masallaci za a kira sallah, a yi sallah da shi, za a yi menene, har Allah ya warware masa abin da ke damunsa. Ya tsaya ‘yan kwanuka da zai yi ya ainihin nemi kusanta ga ubangijinsa. Ko da yanzu akwai abubuwan da ba a barin a yi irin wannan zaman a masallaci, amma dai ana iya yi da rana. Tunda da zaran masallaci da daddare aka dinga ganin mutane daban-daban na zama, sai ga ana ta kewayawa, ana ta haskawa, ana ta menene, to me ke faruwa? Mu dai alheri muke nufi, muna neman lahiran mu ne. Amma dai ba za mu saba ba mu ce to yanzu mu ba a isa a yi mana haka, ce ba komai. Muna nan tun dai 6, tun 4 zuwa 12 na dare, daga nan kowa koma gidan shi. Khalwa wa du'a, wuraren matsayi sun fi ko ina cancanta a yi du'a'i hatta ta hina sala. Yanzu akwai wanda suke zaune a nan tun wajen 10 ko 11 a zaune suke, ba a banza suke zaune ba, akwai abin da suke nema. Kuma Allah ya ba su abin da suke nema, mu ma ya ba mu namu. Ila ghairi zalika min mahamin wa adwaril masjid, daga abubuwa masu muhimmanci da gudunmuwoyi da masallaci ke badawa, allati tadha'alat fi hadha zaman. Wannan abun za ku ga yanzu kaman bashi. Ina jin kila waɗanda suke tare da wannan magana za su ce to yanzu me yasa ba a haka? In ma in ana haka ƴan tsirari ke yi, me isa ƴan tsirari ke duk sauran jama'a ba sa yi? Idan kana yi in ba da ilimi kake ba dole ka bari. Kai kaɗai zaune, wancan ya wuce, wancan ustazu ya wuce, wancan Alhaji ya wuce, wancan sarki ya wuce, wannan ya wuce, kai ɗaya a zaune sai ka dinga tuhumtan ibadarka. Kana nan kana tambayar ya zaman banza kake. Ai ba haka ake ba, sai ka dole ka tashi ka fita. Amma inda kana kan iliminka kuma ga al'umma suna aiki da shi, an fi jin daɗin irin wannan. Wa atharaha at-tarbawiyya, da tasirinta na tarbiyya. Ah, to yanzu baka ga dattawan anguwa ba, wai sai a zauna har da wani kwamiti na discipline ɗin anguwa. Ga dattawa sun haɗu a anguwa, badalan ku taru dattawan anguwa, ku taru a masallatai. Ina wane, ina wane, wane a masallaci kaza suke sallah, to ba sai kun zo masallacin musalla ba. Nan wurin ɗin dattawan wurin su haɗu, na wannan masallaci su ma su haɗu, na can masallaci, duk yaran da suke yawon suke mana abin da ba masu ai yayanmu ne. In ka bibiya, in ma misalin ka cafke wani yaro ya yi abin da ba daidai ba, ka je ka sa aka hukunta shi, da kanka za ka je ka karɓo shi dole. Sai ce to ba komai, ɗanka ne, duk abin da ka ce a yi masa, a yi masa. Ni ba ruwana. To ai kaga sai a baka damu. To tun in dai haka ne, kafin haka to ai sai mai maganin abu. Ka taro ‘ya'yanka, in taro ‘ya'yana, ka taro matanka, in taro matana, ka taro ƙanne da wane ne, ni ma in taro nawa, mu haɗu duka a masallaci, mu ba wa junanmu tarbiyya iri guda. Malaman da za su koyar mana ‘ya'yanmu dole suna zuwa masallaci.
Suna jin irin abubuwan da muke tattaunawa, suna jin irin abubuwan da muke so a koyawa 'ya'yanmu, a koyawa matanmu. Don yanzu ka ɗauki matarka ka kai ga wanda ba ra'ayin ku ɗaya ba, sai juya mata tarbiyya. Ka kai matarka makaranta don ta samu tarbiyya, don ta koyi addini, sai ga Allah lalata ta. An wayi gari tana tsigale maka. To mushkilan an samu bambanci a tarbiyya. Shi isa dole ba za mu shigo da wanda ke ba cikin mu ke ba. Wanda mu ga abin da muke so mu cimma, shi ko wancan malamin ga abin da ya kwalla Faransa yake so ya cimma. Kaga manufar mu ta zama daban-daban. Don haka nan kaga ba za su ba wa 'ya'yanmu tarbiyyar da muke so ba, ba za su ba wa matanmu tarbiyyar da suke so ba, mu da muke so ba. To kaga mun samu matsala. To dole a ɗauki masallaci nan ne santan dukkan komai. Shi galibanin abin da yake gabatarwa ai ummahatu manyan abubuwan malamai ku fassara su a cikin makarantu, malamai ku fassara su a wurin kaza, masu koyarwa ku fassara su a wuri kaza, ku fassara kaza, ku fassara kaza. Sai ga mun haɗu muna ta tafiya ko ina muna samun abin bai ɗaya. Wal ijtima'iyya da rayuwa ta zamantakewa, wa ashiya'an ukhra da abubuwa dai daban-daban masu fa'ida. Wannan saƙo na masallatai wahiya mas'uliyya, ma'ana amana ce. Wannan aikin da ake ta magana ba na maganan wannan ilimi, na maganan wannan kaza, amana ce mushtaraka da aka haɗu. Musulunci in ji Bahaushe kan ɗaki ne sai an taru. Mutum ɗaya bai iya ɗora jinka. Dole sai nan sun haɗu, sun haɗu, sun haɗu, sun haɗu a taro a cicciɓa a ɗora. Shi Balarabe yana cewa yadun wahida la tusaffiqu, hannu ɗaya baya tafi. To mu ko muna da ainihin kan ɗaki. Saboda haka nan kusan kan ɗakin ya fi fasaha. Don inda aka samu ƙaton kan ɗaki za a ɗauka to.
Haka ne, kamar kana tayawa da kana, kamar kana taya ne, kana taya abin da ake yi. Haka yake. Akwai shi ma a cikin wannan hadisi, ka duba huɗu wannan akwai shi. Akwai shi a nan gaba, sai dai amma ba hadisin aka ba. Gogan hadisin aka haka aka wuce. Kai da ganin wannan abin da aka kawo, ya da aka kawo. Sai dai ka sake sallah, ka sake sallah, ka sake sallah. Ashe irin wannan sallah ce da ake wanda suke ba cikakkiya ba, babu cikakkiyar ko babu cikakken sujjada. A taƙaice dai ba mu fahimta cewa kamar yadda ma yan uwa suke ta ba da kawai magana, lalle sallar nan ba la kabiratun illa al khashi'in. Ai har mutum ya ji yana ganin an yi dogon ruku'u, an yi dogon kaza. Ka dubi Ibn Qayyim akan haka ake duk wanda ke zargin sa akan wannan ne shari'a dogon sallah. Bai da laifi a wannan sai dai dogon sallah. Ai wannan mutum ka kai wannan martaba, alhamdulillah. A kai ka kara gama da kana dogon sallah. لأن الخشوع وخشية الله ورجاء ما عنده تسعى أو da wurinsa wannan yujibu lahu fi'luha man shariha sadrahu. Wannan zai ba wa mutum ya dinga aiki hankalinsa, zuciyarsa a buɗe. Da tawakkulihi lis-sawabi, saboda ina jiran sakamako, wa khashiyatihi min al-iqabi, kamar yadda zo a tafsirin kalamun nan. Sai shi dai ikhwatul abu guje yan uwa, sammata umur tuqallilu min ajri salat. Akwai abubuwa da suke rage ladan sallah. Aw tubtiluha, kai ma suna ɓata ma sallar. Wa thammata khata, akwai wasu kurakurai fi ada'i salati. Yanbaghi at-tanabbuhu laha, ya kamata a faɗaka gare su, wa tanbiha alaiha. Fa taharatu miftahu salat. Shi dai tsarki mabuɗin sallah ne. Ai da an ce maka tsarki, tsarkin jiki da tsarkin dauɗa da kuma tsarkin zuciya. In ba a tsarkake tufafi ba, ba a tsarkake jiki ba, zuciya ba a wanke ta ba, to fa babu da sallah. Wa hiya shartun, tsarki na azimun lis-salati. Yau da dama har nan masallacin wannan da wasu kani kawo masallaci. Su kani kawo ne da masallaci ba za su zo da wuri ba sai daga baya, kuma an so su zo da kaya tukun tukun. To ina za ku san taharatul khabasi? Hadasi ko san hadasi abin da ya fito daga jikin mutum. Khabasi ko abin da ya shafi jiki da kaya. To za su zo da kayan su da jikinsu duk mai. Su kuma kani kawo ne da masallaci nan ne za su yi sallar juma'a ba za su je wani ba. A ware su gefe su yi sallah a gida. A bar su su shiga cikin jama'a sun cutar da jama'a. Da su misali irin wanda suka sa sabon kaya na aka ce da ya zo kayansu suke sawa da gangan da su kwanoninsu su zo kai su shiga cikin su. Wannan akwai nau'in cutarwa. Saboda menene? Suna so ne a ce musu kas su shiga cikin masallaci, su gaya wa duniya ga masallacin kinkino abin da ake. In an zo ma an da hankalin ka sai a ce kila su ce ba baka nake ba zai shiga masallaci ba. In baka nake zuwa masallaci bai da sallah. Wanda za mu yi ma Allah ya sa labudda. Amma dai an ce a yi tsarki. Hatta Umar ɗan Khattab wata rana wani na ina cikin tsakiyar hukuma sai ga wani ya shigo daga cikin manya-manyan sahabbai. Ya ce hawa wani. Sai yanzu za ka zo. Sai ce ya sarkin musulmai, kar ka wani hali na shiga ciki. A guje na taho daga gona nake ban tsaya ko ina ba sai yalla wanka nan ban yi wanka ba. Saboda in ga na shigo da wuri. Sai subhanallah, ba kai ma wanka ba kuma. Laifi akan laifi. Ga jinkiri ga kuma ka shiga masallaci ba kai wanka ba. A ina rana irin ta yau. Ya za ka yi wannan? Ai ya kamata ranar Juma'a komai a kashe. A tabbatar da an tsaftace jiki, an tsaftace kaya. In ma haka ne, masallacin ku ne tabbas. Masallacin Allah ne. In kuka zo da masallacin nan na Allah akwai ruwa. A cikin jakar nan na kuma a rasa sabulu. Ku shiga masallaci ɗaki ga ɗakunan wanka nan ku yi wanka. Kayan ku da yake jikin ku mai ku cire shi ku sa shi a wannan jakar. Ku ɗauko kayan da yake leda ku sa ku shigo ku shiga cikin ƴan uwanku.
An yi haka menene? Ai masallacin ya tana da muku ruwa, ya tana da wurin da wanka. Sai kuma ku wankan ku shiga ciki. Wannan ya nuna masallacin ba ne, amma ku zo da danko da ƙazanta da ce ku sai kun shiga cikin jama'a, ko kuma a ware a yi muku sahu da ba. Ba za a ware a yi muku sahu da ba, tun da an ware sahu an yi bidi'a. Don haka tsarkin nan ba tsarkin alwala ba ne kaɗai ba, tsarkin kaza, tsarki bi ma'anar kalima. Wa kam yatahawalu ba'd al-musallina bi sha'ani salat. Da dama masu sallah suna wulaƙanta sashin abubuwan sallah, sha'anin tahara. Inna tafariqan yu'addi ila al-ikhlal bi wajibati al-wudu. Wannan ainihin sakwarkwata tsarkin nan yakan kai ɓata wajen cin alwala ko mukammilatin tahara. Aw ifratan, ko zaƙewa ainihin ifratan, yusalli ila haddi waswa, yasilu ila haddi waswasa, ya kai mutum ga haddin waswasi har ƙarshen sallah. Wa satarul aura shartun, rufe al'aura shi abun mamaki ne, yau mun zama kamar sababbin musulmai. Rufe al'aura sharaɗi ne daga cikin sharuɗan sallah. Yau ku dubi rufe al'aura. Idan ana magana rufe al'aura, ba za a kalla ga kunan ga kunan ga kunan, a'a, ba irin ku ake magana ba, ana magana a kan ƴaƴanku da wasu yanko. Ya tahawalu nafarun min al-muslimin al-yawma ainihin fi satari auratihi min lafsi siyab shafafi. Mutum kan sa kayan share-share wanda tsada ne. Hatta mata akwai ba su sa kaya za ka ga kafa ta ciki. Ya suka sa wani raga-raga ne ko me ya su ne, kamar dai abun kama kifin nan. Ga kafan an sa yana jan ƙasa amma ka ƙallashe. Shafaf wadiƙa, haka nan wani kayan a matse shi. Kaya ne ana cewa har wandon wai sai an riƙe masa kafa zai sa wandon. Ko isa da zai ko gab eh? Bai? In zai cire, eh, sai da wani ya riƙe. In zai sa ba haka. Shi zai iya sa ba shi kaɗai. Sai ya sa da ita. To saboda Allah yanzu wannan me ya nashi a ba a sarari ba. Yana tafiya yadda ka san zaka yadda ka san kifi tsirara san haka yake tafiya. Kuma yana shiga cikin masallaci ya sallah. Kuma in ka biyo shi sai ka ga ya shiga, in ma ya shiga gidan malam ko ya shiga gidan Alhaji. An ce ya shiga gidan malam dai an san musulmi. In an ce ya shiga gidan Alhaji dai an san musulmi ne. Ƙara ma har hajiya ce. To zaka mai ba da za su kana kallon naka da wannan. Ba magana aski muke magana ba, bar magana aski. Sannan daga an sa wani riga ko iya bayan rabin bayan. In yi rukuku sai ya sa riga da ya je mata. Sannan ya sa hannunsa kan abu. In ya ɗaga ta sake ɗallewa, wata roba ce da ka san an yi ta da niyya. In ma ba yadda ya to shi ɗan ya yi ta da ya sa ya sa ya sa. Rigar sai ta je ya sama. Nan da ya sa aure. Sannan kuma ya sa wani wando ne kuwa. Kuma rigar nan kila tsada ne ta. Sai ka ji ta ta sama kila wajen dubu kaza. Mai tsada ce a kan rigar rabi uku sa waje. Wani ya sa masu kaya, wani ya sa riga rabi kaza, wani kuma ya sa gajeren wando. Wasu rawili basira ce. Gajeren wandon nan shi zai sa zai shiga cikin gidansu da gajeren wandon sa ya fito waje, amma na sa gan shi a masallaci ma haka. Idan ana zafi sai sa san gidan shiga cikin masallaci. Ga faɗarsa duka komai da komai a waje. Kuma ina da kayan sawa ba ba ba. Da asubahi in za ka za ka mutane na zuwa sallah da kayan bacci. Kayan da ka dubi na sallah asubahi girman ta sallah ce wanda mala'iku sama suke haɗuwa da na rana da na dare. Na dare za su fita, na rana sun iso, shi kuma zai zubo masallaci da babbar riga su da kwana cikin ta. Ya mutse, ta ya mutse, ta ya mutse. Inda sarki ya ce da taro a safe za ka ya nemi kaya mai kyau ya samu. Amma Allah bai da kima a wurinsa, ko kuma bai san Allah na kallon sa ba ne ba da aka yi kai ba ufassiru dalika. Hatta yubana shay'un min al-awrati, har abu na al-awra kan bayyana, wal awratu wa min as-surati ila rukbati ma'rufa bi dhalika. Fa fazu awratikum, ku Tsare al'aurorin ku da'ima. Wa iyyakum wat-tahawuna biha fi salati mutlaqan. Taswiyatu sufufi, daidaita sahu. Tilka allati istahana biha ba'd musallina. Mutane suna wulaƙanta wannan, suna ɗaukansa ba komai ba daidaita sahu. In dai mutum ya samu kamar yankinsa sai zama shi. Wa kada warada tashdid, gargaɗi mai tsanani ya zo fi dalika, hatta qala alaihi salatu wassalam: la tusawwunna sufufakum aw la yukhalifanna Allah bayna wujuhikum. Wallahi ko ne ku daidaita sahu ko Allah ya raba fuskokin. Yau ku duba me yasa muke saɓani. Idan duk in ka ji samari suna hira da ke gaddama sai gaddama. Da za ka lura da abokinka ba ka faɗin magana wani sai ya gyara ta. Ba za ku sa lokacin wani ya ce lokacin da ya dace ga wani ya dace sai. Haka za a dinga gaddama ba dalili ba komai. Da Allah wannan ya taso daga raba sabon kuma daga inda aka rabu za ka ba ku da abin arziki. Amma daga inda aka ce muku ɗaya, biyu, uku, guda kaza ku haɗu, su sai ku zama bai ɗaya, sai dai Allah ya jarabce ku aka kawo muku mutakabbiri. In akwai mutakabbiri a cikin ku za a yi har in ma ku sai a cire muku shi, ba ku yaƙi da wani ba, a cire shi. Wa in ma ku zauna cikin masifa kuma sai ya ja muku abin ku bai kyau, bai kyau. Amma da a ce ana sabo bai da zuciyar nan ta wanke ta zama gaba ɗaya Allah ke nufi. Wannan kaza yadda aka shiga aka yi sau gaba ɗaya, haka duk inda muka zurfafa haka za a yi. Ɗan kwatantawa muka yi, muka je to yau ne ko ina ne a ware mana kafin ya jima sai daga aikin da za a yi shi a kwana 2 muka yi shi kwana ɗaya. Menene an haɗu duka gaba ɗaya ba mu sosai. Munafuki munafuki, mai girma kai mai girma kai, duk a lokacin nan duniya ta kulle musu. Za ka alaihim al'ardu bima rahabat. Dole duniya ta kulle musu. Ya za a yi a fasa wannan tsari, ya za a yi a fasa wannan tsari? To kun ga yadda aka yi nan kai a haka, to ba za mu rabu ba, za a iya raba mu ba, a karya mu da abuna ma za sai dai da aka fasa tsari. In an karya tsarin shi kenan. Ana karya tsarin to kuma ya rushe. Da shi an ce wallahi ko dai ko aka samu wani abu a sallah ko kuma abin ya biyo ku bayan sallah ma ku yi daban-daban. Ga mu da yawa, ga mu da manyan mutane, ga mu da malamai, ga mu da almajirai, ga mu da masu mulki ma iri iri, amma ba mai magana yi aji. Kowa in yi magana wani can da ba kowa zai tashi kai magana. Wancan yi ce kaza, wanda bai san komai ba zai tashi da dare ya ce ai abu ma an yi kuskure kafin sa ba. Ko mutum ya fi mutum ina sai da rake, ina ba shugaban kasa shawara. Kai wannan shugaban kasa saboda inda kaza inda kaza ai ai. Ganto maimakon shugaba ba shugaban kasa shawara, ka ba ma sai da raken ka shawara. Ka shekara kila 5 kana sai da rake a babu. Wanda ya kamata yanzu kana da me sunanta kila suka sai da rake. Amma kana na baron ka kila ma haya kake biya. Amma kuma kana iya ba shugaban kasa shawara, kana ba wa gwamnati shawara. Kai karan kanka baka gyara kanka. Baka iya tsina da komai ba, amma ka iya a fara ka rusa. Ka yi kaza kaza ka dawo ka zauna. To ka yi naka mana mai kyau. Kila da Allah an ga kyansa ya kai kyau, duk sai mu taru mu zo mu iya cikin sa mu yi shi. Tun da dama ina muke nema inda za a yi nasara. To ga abu ne ko ce gaba sai mu ga gwaninta. Amma ba ka da komai, ba ka da kowa, ba ka iya komai ba, illa ka iya takabburanci. To ko biyo ka aka yi ba za ku da Allah ba. Wa fi hadithin akhar, inna Allah la yanzuru bis-safi al-a'waj. Wannan la yanzuru ba haka ne ba, la yanzuru ne kawai, babu wannan la. Inna Allah yanzuru la yanzuru li safi al-a'waj. Allah bai kallon sahun da ya lankwashe. Ba za mu tsaya akan masallaci ba kaɗai. Duk jama'an da suka tafi a haka a haɗe aka samu ne bauta ciki, Allah albarka Allah ba da ana cire hannunsa daga cikin mu. Ya zanto tsakanin ku da shugaban ku ba ku yi masa ɗa'a, ba ku yi shi kuma bai tausayin ku. Ya zama shi yana gallaza muku, ko kuma bayan to ko Allah ya fita da shi.
Inna Allah la yanzuru lis-safi al-awwal. Fattaqullaha ibadallahi fi salatikum. Wa hiya laysat hamlan tad'u lahu. Ba kaya ba ne ba sallan nan da za a ce ana sauƙi. A sauƙi a huta. Kaga adabu kenan. An riqabikum. Walakinnaha ibadatun tardawna biha rabbakum. Kuna neman sakamakon Ubangiji ku ne. Na huɗu, wa musabaqatul imami, rigar liman daga cikin akhta aw muwafaqatu ko koyin daidai da liman, nan ma bariyatu yubtala laha ba'd al-muslimin, akan jarabci wasu daga cikin musulmi. Duk yadda za ka sa liman mai zafin nama, to sai su riga shi, kuma ƙarshen ta sallah sai ta fita tsarin ta. Don da menene? Kai ka san akwai masu zafin nama gare ka, kai kabbara to ka daga da koyo ka daga shu sai ka ga masallacin ba za a da ba Allah ke da ake sallah. Don take ba zai iya sallah cikin masallacin ba. To amma abu ne tsararre, ba sauri muke ba, mun zo neman yadda Allah ne. Wanda muke wa sallar nan yana kallon mu, mun fuskance shi. Wa hiya min nau'i shaytan. Wa illa falan yusallima al-musabiqu. Wanda izo daga baya ba zai sallama ba fi nihayati qabla al-imam. Malamai na cewa al-musabaqatu, rigar liman a sallama, tubtilu salat. Wa muwafaqatu al-imami, yi tare da liman fi halil qiyami, a tsayuwa, ruku, sujud, tanqusu min qadri salat, tana rage mutane daraja sallah. Wa sunnatu fil mutaba'ati lil Imam. Ai liman ba zai zauna ba, ba dai ya kace a faɗi ba. Da dama masallatan mu mutum tashi min ka sai ce min, malam, sallah a masallacin ku ta yi, amma fa da dama na kusa da kai suna riga sallah. Sai to ya zan yi? In dai karatu mun karanta, ta kai wata rana ma mun tsaya mun ce to a yi sallar wani zo yi sallar ta a koya. To me aka so a yi bayan wannan? Ba ka iya da mutane. Ba zai yiwu ba ce za a sallah za a samu ne a tsaye yana tsaye, shi kuma a gefe ke bi mai irin kuku. Liman ya rukuce to kuma ku yi sannan mutane su liman ɗaga shi mai ɗaga, to kuma ku ɗaga ku bi shi sannan a ce a bi. Wannan ai sai dai wani da su yi kamata su kama musulunta, su yi kamata nuna musu haka. Liman yi sujada, sannan liman yi sujada, to ma mu kuma ku bi shi ku yi sujada. Ba zai ba, ai mu wace haka. Tunda dai mun san kuma yau wanda ya gaba zai iya yi ya ƙi, sai a bashi da halin kawai, ba yadda za a yi da kai, haka nan kafa kanka. Fa idan tahawara ki'an farka'u, in ya gama ruku'i ya ku. Wa idan tadala qa'iman fanhadu, in ya daidaita tsaye a ainihin kuma sai ku daga. Haka idan stawa sajidan, haka fasbiru, a haka za fa inna ma bi al-imam yutamu. Wa mimma yanbaghi an tafattanu lahu fil masjid, daga abin da ya kamata a kula da shi a masallatai fil masjid, adamu idani musulmi, rashin cutar da masu sallah. Kowa in ka cutar da shi akwai zunubi, amma cutar da mai sallah ya fi zunubi. Bira'ihatin mustaqriha, da wani abu mai imma warin dauda, wa imma warin bakin mutum rashin burushi, wa imma warin wani abu da ya sha. Kaso mai kamar cin albasa da tafannuwa da albasa, haka shan taba da makamantan irin waɗannan. Wa alal muslimi an yakuna nadhiful malbasi, ya wajaba musulmi zama mai tsaftar kaya, hasanur ra'iha, mai ƙanshi, akhidan bizinati, ya sa kaya mai kyau, wanda yake mace mai kyau ba mai kyau irin mai tsafta za a ce. To da Allah ya umarni ya ce ya bani Adam khudhu zinatakum inda kulli masjid. Kama la yanbaghi ida'ul musallina, kamar yadda bai kamata cutar da masu sallah bi harakatin mustafizza, da irin wani motsi mai tada hankali. Haka sulukiyati gairi la'iqa, haka mu'amala wacce ba mai kyau ba. Ala wa inna min balaya al'asr, daga cikin musibun zamanin nan ranilul jawwalat, wato kukan waya, amon waya. Ana zaune ana sallah zaka ji kawai wata waya ta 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 ta, Akwai wayan da kamar yadda ka san kukan jama'a. To ba wai sautin ne ban da sauti ba, ko da tilawa ce. Ko da tilawa ce a ce as-salatu khairun minan nawm. Ko kuma assalamu alaikum. Yanzu yadda muke zai na yi buɗe wayar salama da Allah ce assalamu alaikum. Daga kuwa hankalinsa sai ya tashi. Duk nan masallacin mutum na da wanda ke wannan ƙarar yana da zunubi a wajen Allah. Walati la tushgal la tushaggalu sahiba, ba mai ita kaɗai ba yake shagalatarwa wannan. Kamar misalin wanda waya su ta yi ƙara a ce ma kana sahun gaba can ana sallah an yi ruku'u, shi ke da sai ga abin da kwata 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 kama haka kana ruku'u, ka kama haka da kama da kama da ka duba yadda sallah ka ba kai kaɗai ba, nan kusa da kai ma sai ya kallo wajen inda kake, kowa kusan sai ya bar wurin Allah ya dawo kan ka. Ina za ka sa kanka gobe kiyama in dai wayar ka ta taɓa kuka a masallaci? Ina za ka sa kanka gobe kiyama? Ina za ka samu wayar da mutane dukkan su ka ba su baki, ka roƙe su gafara? In ka roƙe su gafara, to kuma ya tsakaninka da Allah ka zo ɗakin Allah da waya? Na tabbatar akwai a ma'aikatu yanzu ba yadda za a yi su da waya. Ina zaton kotuna mana ciki a ce ana cikin shari'a da ina ji labarin haka. Ko akwai ne wurare da dama kai ni ma kai na taɓa zuwa wani wuri domin mutum da muka fita wannan ba da zan faɗa muku ba sai ya samu. Aka je aka gaisa, aka ce to za mu je mu ga wani, sai aka ce to ranka ya daɗe, a je wayan ka. Aka fara kallo na, aka ce to wayan kai ce a wannan bai da waya, ko a gida bai da ita. Ni ne mai waya, ko ba za ka je ba. Ai mutumin na sai ni ke ce ka kai min rai. Kai min rai don ya san shi ma wannan mai magana wani ne. Kai min rai, umarnin da aka bani ke.
EFCC ma ba EFCC ma ba shiga da
Eh? To, yi miƙe zai na ba shi baki na ce masa ranka da dai don da ya wuce takuwa shi. Duk girman shi takuwa shi. Shi ne ya ce to ka taɓa. Sannan ya je ya samu wancan dina ta zagin sai na ce za shi gwada waya, ya ce da ba ka ba su wayan ba za su ba duka ba. Shi ke na kai da ya gama shi ma da gangan ne ya ce ya shigo kuma ya yi ne don kun gani. Sai to ni ne da wani kawai na jefa. To amma yau ga ɗakin Allah mutum zai sayo shigo da wayansa, wani disco, wani garaya, wata jita, wata dirama, wata mace, wani kaza a ɗakin Allah. Wani ma irin haka akwai masallatan da wani an kira shi sai ka haka an yi wa ko zan ne kayan jiwa a ɗakin Allah. Bal tushawwashu ala musallina kullihim, abun nan na sa ta shi ga masu sallar dukkan su. Wa ala ragami min at-tadirat, duk da gargaɗin da ake yanzu ba muna magana wai ba, kowa yanzu hankalinsa ya rasa ma inda zai sa kansa, yana tunanin ko ta sa buɗe ki da ƙarshen ta kafin ga wasu da sai ka je waya wancan yi al-masmu'a wala muhtadirat al-masmu'a wal maktuba da a rubuce a ƙofar kowane wani rubuta: billahi aqlibil ma'mura, don Allah ka kashe waya, don Allah ka kashe wayar. Wal maktuba an rubuta ala abwabil masajidi wa ghayriha, illa anna zahirat al-jawwala, musiban wannan waya fil masjidi la yazalu hatta al'ana masdara qalaqi, wai ne na tada hankali wa tashwishin da kawo mutane tafiya al musalli. Fahal fahal tantahi ya sahibar al-jawwala, ya mai waya, ko kai tunani ya kamata a ce kai tunani wasu imma bil inayati bi yadi wa imma duk masallacin duniya za ka shiga sai ka kuma ka kashe, aw bi tarki, ko da barin wayan nan naka an yi fi baiti aw sayyara a hala salati, kila kana son ka ga masu kiran ka ko nawa ne ka bi su. Na shida a gurguje, wala budda ya ibadallahi min al-aud wa ta'kid ala ruhi salati, dole mu komo da asalin ruhin sallar da tsokan sallar, ala wa hiya al-khushu'u fiha. Ala wa innal mu'addina lis-salati kasiru, masu ba da sallah a da su sauke nauyi kamar yadda suka ɗauka ainihin kamar da suke riyawa suna ture ke da walakin al-muqimina na haqqan, masu tsayar da ita Lakin al-muqimina laha biwajibatiha wa ahkamiha wa sunaniha qalilun jiddan. La hawla wala quwwata illa billah. Ala sanara ba muna kallo fi amal jama'a min al-musallina yusalluna ashbahan bila arwah. Jikin ke sallah amma babu ruhi a sallah. Ai akwai ban ko a duniya misali a ce ga ka ga sarki ka je masa ranka ya har zuci. Amma da dama wanda ka ga Allah ko a cikin sa za ka yi da Allah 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 akbar har kai 33 amma ba wanda ya zuci. Iyakaci yana baki ne kawai. Kai subhanallah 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 har 33. Amma ko a zuci bai abun bai je zuci ba.
Domin maganin shaidan mutum lokacin da ya zo yin sallah ko da yaushe yana wannan abu, misali domin ya buɗe ƙofar shaidan, sai ya zamana nasoshin da suke magana akan sirati sai ya sa shi misali ya hadarto da shi a tsakiyarsa. Jahannama, nasoshin da suka yi magana akan jahannama sai ya kawo ta a hannun hagunsa, aljanna ya kawo ta ya tsaya tsakanin kawuwar raja ɗin nan. Sai kaman gawan shi ne a gaban wannan lokacin da ya ce Allahu Akbar, wannan abun ne a gaban shi yana tadabburin ayoyi har lokacin da zai ce assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah, wannan abubuwan ne a gaban shi. Yayi sunna ko ya saba wa
Shi sunna shi ake nema kowa ya yi. To yanzu
Malam, tambayar ka maimaita saboda 'yan can baya.
eh, ce mutum yayin da wanda yake cewa shi ga misali, kamar misali ya kawo aiki na ya masa wani. Yace yanzu misali yayin da mutum ya kammala sallah, ya dan gyara gyara tambayar ka cewar ina kallon aljanna yana kallon wuta. Ga kuma kwanansa ya kare ɗayan biyu, in bai samu aljanna ba wuta zai samu. In ko kuma ya zama tsaka-tsaki zai sha azaba ne kafin ya koma aljanna. To da a ce zai kara har yanzu da Allah sai ina sai na gaban Allah. Wa in lam yakun yarahu fa huwa yarahu. Tunda shi a lokacin nan ta gudu ba ka annaka tara kaman ga ka tsaye gaban Allah. Shi ne kusan maganar in da ce ka ce mutum na kallon Allah shi ne mafi girma. Allah shi komai girma a gaban shi kana kallon shi yana a lokacin sa a zuci, to da mutum ba zai iya samun shagala ba, zai yi abin da gaske. Shu'urin abin zai shige shi. Amma kuma da zai kabbara kamar da faɗi ya yi 33 a cikin sai dai ya gama ya maza maza ya gama shi kenan yana kallon shagonsa ko yana kallon abokansa ko yana kallon gare gare da shi. In ji ma'ani. Kaga wannan an yi sallah, wannan ya yi ada'u salati ake cewa. Amma bai yi iqama ba. Kamar yadda kai ina shi ne wanda ya iqama, shi ne wanda yake sare da haka da haka har sai kai martaba ya zama wakilu salati.
Assalamu alaikum.
Allah ya taimake mu nan.
Maganganun da ake na huɗuba, alaƙar shi da Juma'a, sannan kuma tana da wani suna banda huɗuba?
Maganganun da ake?
Yawwa, na huɗuba ba.
Ban gane ba.
Maganar da ake yi akan huɗuba tana da alaƙa da sallar Juma'a.
Eh. Eh. Eh, huɗuba na da alaƙa da sallar juma'a eh.
Yawwa, shi tambaya. Sannan kuma.
Eh, shi ma haka nan, inda daga cikin adawa salatul juma'a ta kutuba. Idan nudiya lis-salati min yawm al-jum'ati ko me ma fas'au ila dhikrillah. Karshe abin da ke fadarul bayna. Kaga an tafi kaga kenan ila dhikrillah kaga zuwa kutuba. Kutuba tana daga cikin nau'in sallah. Haka yake. To a gurguje muna kallon yau mutane suna sallah kusan za a ce kwani ne kaɗai babu injinin a ciki. Gangan jikin ke sallah amma zuciyar ba ta sallah. Asbabun gangunan jiki ne gaba da bila arwashi. Duk da dai na Hausa ba daɗi gangan jiki, amma dai haka ake cewa. Gangan jiki ke sallah amma zuciyar ba ta sallah. Wa qawanibun bila qulubi. Ainihin moli ne babu zuciya a ciki. Kwani ne babu injin ɗin a ciki. Wa harakatun bila mashaa'ir. Fa salatuhum marta'un lil waswasi. Mai sai muke yawan mai zuwa sallah, kana cikin sallah kuma da zaka rasa raka na wani. Kana iya dagowa daga ruku kaga wai to ina zaka je? Sujjada zaka ko yanzu ka daga. Ai ta kan ai ta rikici a kai wannan abu da ke janyo muke samu haka. Muna wannan abu na yau abu da ake mu haka.
Wa fursa in ya kabbara sallah kamar wata dama ce li i'adati dhikriyati, tunane tunanen duniya sa. Wal hawadisi da sake sake yadkhulu shaytanu ala ahlihi min hini yukabbiru hatta yusallima. Irin wannan za ka samu mutum a yi sallah a gama ma wacce sura liman ya karanta ba za ka iya sani ba. Wanda mun je mun yi sallah kawai. Kawai su sai dai in mutum yana da zinna sura ɗaya, ta sura kaza ce, lokaci kaza sura kaza ce, to can kaƙi saboda ya san ita sura ake karanta, amma ba a kan ya tsaya ya ji kowace sura ba, yana da yaƙi. Fa yasulu wa yajulu bi dhikrihi, yi tunani ya kewaya fi majalati duniya, walidha tarahu yataharraku wa yatashagal a sallah wa yastatimu, yana ganin sallar ta yi tsawo, wa yatasaqal in huɗu ba ta dinga yin kai. Wani ma a cikin duniya duba ko yana cewa wai ƙarfe nawa za a yi sallah? To wai ƙarfe nawa ne za ku dinga sallah? Kai ne ma za ka zama da ƙarfen sallah? To muna yin ta da azahar, muna yin da asar da la'asar, amma ba magana ƙarfe. Wa yaltafitu bi qalbihi, yana waige-waige da zuciyarsa, wa basari ila haythu qulubuhum fi kulli wadin tahim. Zukatan suna kewayawa cikin dukkan harkokin duniya. Wa uquluhum fi kulli makanin tasra. Wa alam anna awwal ma yuhasabu anhu abdu. Farkon abin da za a yi bawa hisabi a kabarinsa sallah. In an same ta ta cika, to shi kenan sauran za su cika. Sai ka tanada amsan da za ka bayar. Kullum ana neman ka sallah biyar a wuni, a wata, a wuni, a kowane wuni biyar, ko kaga a wata wajen 100 da wani abu kenan. In ka tarkata kana ana bi ka sallah wajen ta shekara 60. Za ku shekara 60 dubbani ne, wata mutum ya yi ta bata yi ba, wata an yi ta kaza, kuma sai a mutum hisabi a kan. Ya Allah ta'ala ka taimake mu mu tsaya da sallah kuma ka ba mu ladan. الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. صلى الله وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، أيها المسلمون، فخلاصة القول إننا نستطيع بالصلاة المشروعية أن نطهر أنفسنا من الفواحش والمنكرات، وأن نتخفف بالصلاة من أوزار طالما أثقلتنا عن الانطلاق الخير في الحياة. نستطيع بالصلاة المقامة أن ننجح في معركة الشهوات والشبهات، وأن نغالب الشيطان في وسواسه ونزغاته، وحين ننتصر على نزواتنا وأهوائنا والشيطان يصبح الطريق مفتوحا للنصر على أعدائنا. أجل، إننا نقف في الصلاة بين يدي الله متضرعين سائلين الله وسائلين الله قريبا، سائلين الله سائلين الله قريب مجيب. نلح على الله في صلاتنا بإصلاح أحوالنا والتمكين في الأرض. وبين الصلاة والتمكين صلة وثقى. فالله يقول: الذين إن مكناهم في الأرض أقاموا الصلاة. ألا أيها المتكاسل عن الصلاة بادر قبل أن يكشف عن ساق ويدعون إلى السجود فلا يستطيعون. ألا أيها المقصر في الصلاة مع الجماعة تدارك نفسك، فيد الله مع الجماعة، فيه فاء ليس بيد الله، فيد الله مع الجماعة، وإنما يأكل الذئب من الغنم القاصية. أيها المصلون، أطيلوا الركوع والسجود بعد القيام، واخشعوا في صلاتكم، وادعوا ربكم خوفا وطمعا، إن رحمة الله قريب من المحسنين. ولا تنسوا أن تدعوا بدعاء الغريب رب اجعلني مقيم الصلاة ومن ذريتي، ربنا وتقبل دعاء. اللهم اجعلنا من المتقين، وجعلنا من الذين يستمعون القول فيتبعون أحسنه. واهدنا.